عليه وعلى آله. الحمد لله. في كل مكان مقال، ويستحسن أن يكون في هذا المكان باللهجة الذي ينبغي أن ينطق به في هذا المكان. Mun saba yin bayani da harshen na Kanuri, amma in ka zo waje, to sai ka duba harshen da zai fi amfani a wajen, to sai ka yi ƙoƙari sai ka ɗan kwakwarta, sai ka yi da wannan harshen. Gaskiya ba mu zo da niyan yin wani bayani ba, amma in ka zo taro ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in aka ce ka faɗa wani abu, to ya kamata ka faɗa wani abu, ko da sunanka za ka ambata, to ka bari ka faɗa wani abu, saboda ya fi da ka ce a'a. Shi ya sa muka karɓi abin magana. Kuma ba mu cancanci a ce mu za mu yi bayani ba, amma a taƙaice, tunda an ce kai magana kan abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda mutum musulmi ne ya kamata ya zama akwai abin da ya sani game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai faɗa. Inda mutum musulmi ne, dole ne mutum sai ya faɗa wani abu. Wato yanzu na zo na samu Professor Yahuza yana bayani, kuma a cikin bayaninsa ya ce yanzu lokacin da za a yi cece-kuce akan maulidi yana da kyau ko bai da kyau ya wuce. Ya kamata yanzu a dinga bayani a wurin maulidi kawai batun in a ka yi ƙoƙari ka ci ai maulidi suna ne ko mai kyau ne ko a addini abu ne addini ya yarda ko bai yarda ba, an wuce wajen. Gaskiya maganar nasa haka ne, amma kuma har zuwa bayyanar Mahadi, to ba za a daina yin magana akan maulidi yana da kyau ko bai da kyau ba. Don saboda shi addinin musulunci, Allah ya umarce mu, ya umarci duk wani musulmi ya san addinin musulunci. Kuma mutum musulmi ba zai taɓa fahimtar musulunci ba sai dai in ya san abubuwa guda huɗu kyakkyawan sani. Na farko, mutum ya kasance ya san Alkur'ani. Ba a sanin addini sai da Alkur'ani. Na biyunsa, mutum ya zama ya san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don ba a fahimtar Alkur'ani sai da hadisi. Na ukun sa, mutum ya kasance ya san siran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To mutum ba zai taɓa sanin Qur'ani da hadisi ba in bai san ma'aiki ba. Sannan na hudunsa, mutum ya zama ya san tarihi na addinin musulunci. In mutum bai tara waɗannan abubuwan ba, ba zai taɓa sanin fahimtar addinin musulunci kamar yadda ya kamata mutum musulmi ya fahimta ba. To kuma da zo na ce me yasa aka ce, me yasa na ce mutum a bayani musamman yawan kalamai akan maulidi ba zai taɓa karewa ba? Idan mutum ya karanta tarihi, in mutum ya karanta tarihi a ƙarshen daula na Usmaniyya, karni yana shekara ɗari a dubu da ƙarshen karni na 1700 na miladiya. Wato a Yahudawa da Turawa su ne suka sa musulmai akan cewa dole aka dinga kirkiro mutane akan cewa a daina karanta sira. Don saboda mutum musulmi in bai san sira ba, ba zai taɓa sanin addini ba. Kuma gaba ɗaya duk a duniya gaba ɗaya babu wani mahaluki wanda duk wani motsinsa daga haifuwarsa har zuwa wafatinsa, duk wani motsinsa da sukuninsa akwai shi a rubuce ana karantawa, idan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu nan mahaluki. Duk annabawa nan sai ka yi wani ɓangare daga cikin tarihinsu, amma manzon sallallahu alaihi wasallam komansa akwai a rubuce. Allah ya ce mana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah bai ce da mu ku duba sallansa ba, ku duba azuminsa ba, ba ya ce ku duba shi da kansa. Shi manzon Allah da kansa sallallahu alaihi wasallam shi za ka duba, komansa addini ne, kuma komansa shi ne shari'a. To idan mutum bai san sirarsa ba, ba zai taɓa sanin addini ba. Yanzu duk wasu Maganganu da ake yi akan cewa a'a, ba kaza kaza akan addini da sauransu, duk wannan rashin sani sai. Inda a ce mutum ya san manzon Allah sallallahu alaihi kyakkyawan sani, da ba zai dinga yin ma wasu jayayya akan wasu abubuwa abin da ya shafi addini ba. Shi yasa inda an zo wajen maulidi, kasan abin da ya sa har yau wasu malamai ba za su taɓa cewa, ba za su taɓa yadda cewa maulidi abu ne mai kyau ba, don abu ne wanda ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma mun nan inda a ce wa'azi ne muka ce kawai za mu taru za mu yi, da ba wanda zai ce mana ai wannan abun bai da kyau, amma daga zaran kashi annabi za mu sai baci. To wannan aikin sa su aka yi. Idan mutane sun karanta tarihi Yahudawa da Turawa tun kan ƙarshen daular na Usmaniya, suka sa musulmai a suka dinga sa ‘ya'yansu a cikin musulunci, ba don musulunci ba, don saboda su san musulunci, su zama guda ba cikin musulunci don su rusa musulunci. To shi ne aka samu duk abin da ya shafi manzon sallallahu alaihi wasallam, musulmai suna hayaniya a kai. To shi ne abin da ya sa ake ta hayaniya akan abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulidi in an zo an taro, ya kamata a ce duk a wajen maulidi kada ma a cewa mutane wannan abu kaza halali ne ko haramu ne ko wannan makruhi ko wannan ne, a'a, kawai a dinga ambaton manzon Allah, a karanta sirarsa, yadda ya tashi, yadda ya yi rayuwa, yadda ya yi gwagwarmaya a addini, yadda ya yi abubuwa. Kawai shi ne abin da ya cancanci a sani a wajen maulidi, ba wani wasu wa'azi. Wasu wa'azi a cikin littattafai za ka samu, a cikin darussa za ka samu, amma sira shine abin da kaɗai abin da aka zo aka hana musulmai karanta ta, sai dai wasu ɗaiɗaiku a cikin musulmai. Kuma ba don komai ba, in ka san siransa, in ka karanci sira, to za ka zo ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyakkyawan sani. In kuma ka san shi, to ba ka da matsala abin da ya shafi addini. An ce yi magana abin da ya shafi sira, kaga wannan waje ne ba waje da mutum zai kama abu ya jima yana yi ba. Akwai malamai da yawa, in ka faɗa wani abu kaɗan a cikin abubuwan da ka zo da shi, sai ka bari sauran malamai za su faɗa sauran abubuwa. Saboda haka zan takaita nan, ba zan yi dogon surutu ba. Ubangiji Allah ya sa abin da mun faɗa daidai, Allah ya ba mu ladarsa, ko abin da mun yi kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya kashe mu a cikin son annabi, kuma Allah ya tashe ya tayar da mu a cikin son annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka wa malaminmu kuma yayanmu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya bashi lafiya da tsawon rai. Alhamdulillah, lokacin da yake wannan yake shayar da mu manzon Allah, mun samu babban bako kuma ɗan gidan shehinmu ne, Maulana Ashek Ibrahim Inyas Ibnu Maulana Ashek Sharif Tijjani, tare da mukarrabansa duka, muna musu marhaba da zuwa. A bayan haka kuma mun samu bako kuma yayanmu a Sayyadi Ashek Abu Ɗan Kusada, muna masa barka da zuwa. A daga nan kuma za mu gabatar da babban bako a Maulana Sheikh Abubakar Sokoto, za mu ji abin da
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وصحبه وسلم. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Manya-manyan baƙi, profesoci, doktoci, wato shehunai, mukaddimai, muridai, Dukkan mu irin mu almajirai, to alhamdulillah, ina yin muku sallama da gaisuwa irin ta musulunci, ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, zan ɗan yi magana kaɗan ala janabi Rasul sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma zan karanta taniya wadda za mu karantawa ita ma don dai wannan bayanin kaɗan, domin shi bayani akan Rasulu khairu khalqillahi kullihi ne, shi baharu ne la sahila lahu, shi gulbi ne wanda bai da iyaka. In ka shekara kana magana game da Annabi sallallahu alaihi wasallam baka isa ba ka ce wai ka kai iyakan bayani, bai yiwuwa. Domin me? Saboda mai duka ya riga ya yi bayani, sannan kuma ya yabe shi, wa innaka ala khuluqin azim, kana bisa ga kyakkyawar ɗabi'a da kuma al'amura wa'inda Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki wato ya yabe shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu babu abin da a farilla gare mu shine yadda Prof ya faɗi ɗazu cewa lalle lalle hakikatan ka yi tsaye akan so na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kwanciyarka Annabi, tashinka Annabi, ina za ka Annabi, ina ka dawo Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda soyayya da ƙauna. To wannan shine cikar wato dukkan musulmi, wato kamar da kun sani, wato warafa'na laka dhikra, mun ɗaukaka sunanka ya Rasulullahi akan komai komai sai an faɗe ka. In an kai in za a shiga musulunci sai da sunanka, kiran sallah sai da sunanka, iqama sai da sunanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Ga yabo inda Allah ke cewa Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Jama'a ban jiya ba, ɗan Sokoto ban jiya ba, Muhammadu Rasulullah. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. To kaji wani babban yabo. Har da sahabban ma cikin Attaura da Injila sai da Allah ya yi bayani. Bari magana khairu khalqillahi kullihi, shi magana ba sai an ce ba. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ba magana duniya aka yi ba. A lahiran ma da za a tayar, za a tada don shi saboda a nuna muku irin daraja da martaba da ɗaukaka da falala wanda Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk mun sani. Domin mun karanta mun gani cewa idan tsanani ya yi tsanani, bayan ka shiga musulunci, ka amshi addinin musulunci, ka shiga musulunci, tsanani zai yi tsanani ranar lahira. Akwai ulul azumi su biyar, ka tabbatar da cewa ka haddace su, ka san su. Su ne manzanni wayanda suke annabawa su 124,400 bisa wata ruwaya yawansu. Manzanni kuma bisa ruwayar su su 313 wata ruwaya. Sannan kuma bayan haka wayanda aka ambace su cikin Qur'ani su ko su 25. Bayan haka nan kuma akwai ulul azmi su biyar. Wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyina minka, gare kai ya Rasulullah mun ɗauki alƙawari gare ka. Sannan Nuhu, annabi Nuhu. Sannan bayan haka annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, wa'annan su ne. Zaka in tsanani ya yi tsanani, jama'a ɗan shekarar 50,000 Allah ya tada kiyama, an tsaya. Israfil ya busa ƙaho, an tashi gaba ɗaya. Za a yi tsayuwa na shekara 50,000. Wahala ta kai ko ina, wasu ma suna cewa ma ai amma dai in wutan wutan, in aljanna aljanna, su huta saboda bala'i da musiba. To ana nan sai an taru gaba ɗaya kuma babu wanda ke da wando, dukkan mu haka za mu ji kama khalaqnakum awwal marra. Ji'tumuna furada ko kuma kama khalaqnakum awwal marra. Kamar yadda muka halicce ku, babu riga, babu wando, babu taguwa, babu agogo.
Kuma ko menene naka da Allah ya yi aka ɗebe shi a nan duniya, sai Allah mai ma da shi. Ai shi wai shi yana da wai ba za mu iya mai har da ɗan yatsun ka wannan, sai Allah mai ma da shi. Za a tashi haka ne. To haka za a sha wahala, za a yi ni, sannan bayan haka nan kuma sai a ji sama ta fashe, don ta fashe. Sai abu ya lalace, mutane duka da sun faɗi sun durƙushe. Duk gaba ɗaya wanda aka tayar za su faɗi saboda wannan sautin da suka ji, ashe na saukowar mala'iku ne. Mala'iku suka sauko, mu mun kewaye, mun yi sahu. Mala'iku, aljanu sun yi sahu, mutane, mala'iku sun sauko daga sama. Wani zilan mala'iku tanzila, mala'iku za su sauko su ma su kewaye mu. To daga nan me ya saura? Sai waje a rabbuka wani malaku saffan sa, Ubangiji ya zo, mala'iku sun safu, kowa an taru gaba ɗaya. Kuma ranar ne da mutum zai ce yau mai kulin insani, yau mai kulin insani, yau mai zai ainihin mafaru, ina wurin babu shi. Kowa an wahala. Sannan Ubangiji mai ɗaukin sarki ya iso kamar yadda ake faɗi, waje a rabbuka, da lokacin da zai zo, to wal mala'iku saffan saffa, to an yi sahu gaba ɗaya. To shi kenan da kawo, sannan ga al'arshi. Fawqahum yawma idhin samaniya, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya, su takwas suna ɗauke da al'arshi. To shi yasa kake jin mutane suna cewa Ubangiji Allah ka arzuta mu shiga cikin inuwar nan ranar da babu wata inuwa sai ta al'arshi. Allah waliya ita ce. Don babu wata inuwa sai ita. Amma kafin nan kanu sun tafasa, an wahala. To an wahala, an ji jiki. Ana haka ba abin da za a gani, wallahi summa tallahi, sai wutar jahannama. Daga can mutane ana gani kamar abu ya bai lafa ba. Za a riƙa jin wani abu sauti katatam rakatam rakatatam kamama kayaya. Ko da za a duba za a hangi ga wutar jahannama can tafi tare da mala'iku. Suna riƙe da linzamin ta, kowane linzami wato tana da linzami ɗaiɗai 70,000. Kuma kowane linzami abin da yake riƙe mala'ika 70,000 su a riƙe da su wallahi. Wajen mala'ika wato miliyan 4 da wani abu su a riƙe da mala'ika na ita jahannama. Katatam katatam. Alƙawarin da Allah yau zai cika. Allah ka ma alƙawari ce na ƙoshi yau, yau ina ƙoshi, ko ya ce in za ki ƙoshi. A yi ta watsa mata miyagun abu, miyagun, a yi ta zuba, a yi ta zuba mugu abu cikin ta. A cika, a cika, sai Allah ya gama wannan fa. Sai a tambaye ta ce halin talati ke ƙoshi? Sai ta ce to hal min mazidin, ko akwai ƙari? Ehe. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid, ko akwai ƙari? Oho. To an ci bane, an ci azaba. To daga nan shikenan sai Allah a sa mizani, a kafa mizani na awo da sauransu. Wallahi summa tallahi. Ba wai aikin ka ba, kai da kanka ma sai an ɗauke ka an ɗora ka kan sikeli. Ehe. Ba wai aikin ka ba, ko kai sai an ɗauke ka an aza ka kan sikeli a ga me nauyin ka, me nauyin imani. Wata rana sahabbai sun iske wani daga cikin sahabi ya hau itace hakan nan yana so ya kamo wani reshe, kafar shi bai kaiwa. Shi ne suke dariya suna ɗan dema mishi. Annabi ya ce ni aka yi kuce kaga ya ce to ai kafar wane wallahi nauyin ta sai ta au sai ta fi nauyin dutsen Uhud nan da kuke gani aka ɗora shi kan sikeli. Ku kama kan kowa sai auna shi ba mu duk awo, kuma wallahi babu wanda ka jawo ka, babu akwati mai taya, babu akwati mai taya, bisa bayan ka za ka zo da kaya. Ehe, ala zuhuri, duk kayan da ka ɗauko bayan ka suke. Annabi ya ce kada lahira ta tashi, kau ai tashin kiyama in ga wani ku ɗauke da raƙumin sata a baya ne. Ehe, kar in ga wani ɗauke da tunkiya a bacin amana ta zalunci baya ne. To da yanzu a sai iyakan motocin za a gani ba mutane ba. Ehe. Ba magana wai raƙuma ba, motoci wallahi, kuma wallahi ina gaya muku ba baya kusa a tsoron su. Eh, karka cewa akwati mai taya ne, lalala ba kusa. To sannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam azaba ka sai shi je wurin Annabi Adam. Annabi Adam ya ce bai iyawa. Ku ji daraja da Annabi ne so kai mana. Eh, Ya ce to haka nan za a zo a ce annabi Adam ya ce bai iyawa. Kun ji abin da na yi, na yi bai abu mai kyau, an ce kai ci ce na ci. Ya ce to ku yi wurin wa? Ya ce to ku yi wurin annabi Nuhu. Su zo wurin annabi Nuhu, annabi ya ce ba ni iyawa, ba hali ba wuri na ne ba, na yi addu'a an duka ƙasar duniya ta cika, duk an halaka mutane. Har nan ma an yi tufani. Eh, to haka nan ba zai iya ba. Rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran. Aha. To haka ba zai iya. Sai a ce a je wani annabi Musa. Annabi Musa ya ce shi ma akwai mushkila. Shi ma bai iyawa saboda kunji kunji na taɓa kashe wani. Baƙiɗe. Ya ce to ai wani annabi Isa. Annabi Isa ce ba na wani bai saboda ni ko sun ce ni ɗan mai duka ne. Eh, gaskiya ban so ya mace wasu shi ɗan mai duka ne. Kun san ɗan mai duka. Eh, ce to za ku yi gaba. To wallahi azim sai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk a runtuma a tafi gaba ɗaya, amma fa musulmai fa jama'a. Eh, don ku sani wallahi kafiri bai isa ba. Don akwai wata jaraba da Allah zai yi, in daga nan za a tantance, eh, daga nan za a tantance a ce to ku kama gaban ku. Waɗannan musulmai ne fage wannan ƙoƙari ake ƙoƙari abu nan. Eh, ya ce saboda haka nan waɗannan musulmai su ne za su yi wannan, sai su zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai faɗi. Domin akwai sanda Allah zai ce yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi shi yasa iuna fala yasjudu. Kawai Allah zai ce bari girma. Yanzu yau duk gaba ɗaya dukkan ku da kuka zo nan gaba ɗaya duk faɗi kun sujada. Amma wallahi suka ba za su iya ba saboda zuhuruhum za ta zama sandarara, ba su iya sujada. Allah ce ku ga irin. Amma duk musulmi sun faɗi. A zaure Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Wallahi tauta, wallahi tata tauta. Yau wanga yau wanga rana tauta ta wata. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ƙarƙashin al'arshi ya sujada. Allah ya ce ya aka yi masoyina? Ya ce ya Allah ga bayi cikin wahala, gashi gashi ina so a bani sai to ya ce a daga kan yau ba sujada. Ai ka an gama. Don haka ne ya suna ce duk abin da kake so kai. Ai ta ɗiba ana zubawa. Fa da saufa yu'tika rabbuka khalas. A zuba aljanna. To kaga ai nan ma an nuna matsayin na Annabi sallallahu alaihi wasallam yau kiyama. Wallahi jama'a labarin abu na da yawa saboda akwai mutane da yawa. Yanzu zan karanta taniya ko minti guda saboda wanda ni taho kada in koma haka nan saboda a samu abin da an kaɗan taɓa kaɗan, amma ku yi hankuri ba ba so kace ɗumi gare. Ba so kace ni a gare ɗumi, ku yi hankuri. Yanzu ana isuwa. Yanzu ana isuwa. Allah shi taimaka. Yawa. Yanzu za mu yi tani a ɗan kaɗan sai mu taɓa saboda ni ko tuna da wuri saboda nan muka zakuwa. Ai, wannan shi. تهنئة ربيعي بمنحة شفيعي بمنطق البديع أبغي بها مؤملي. ليس لكم بشاء المرضي ذكرنا بما تجي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. بمنحة شفيعي بمنطق المريء أبغي بها مؤملي. قد كان خير مرسل قبل الوجود الأول ولم يكن من جندل أصلنا المواصل. خير الخلق بملكه والخلق سوى الإله الخلق من مالك أو مرسل. بمنعة شفيعي الحبيب للحبيب بغرب غير مشكل. بمنعة شفيعي بمنطق البديع بها مؤملي. يا الإمام المرتضى متى أجاب ببلا لولاه هذا مشكلة للرب ما ينجلي. بمنعة شفيعي بمنطق البديع بها مؤملي. نوى الحبيب مرتدى من إلى ماذا يرتدى ودينه الذي تدى إلهه في الأزل. وسلنا العلوم وجودنا الفهوم وشلنا الغيوم بجاه خير المرسلين. وزلنا العلوم وزلنا الفهوم واغفر لنا الغيوم بجاه خير المرسلين. بمنعة شفيعي بمنطق البديع بها مؤملي. وصل يا ربنا على رسول ودنا وصحبه ومن لنا وكل عبد منجلي. وشرب أرحم الحجاب ونجه من العقاب وما له من السهاب الكامل المكمل. بمنعة شفيعي بمنطق البديع بها مؤملي. وشرب أرحم الحجاب ونجه من العقاب وما له من السهاب الكامل المكمل. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ɗan Sakkwato sai hankali. Batu ne ba abin. Allah shi baka wani.
Da yawa ba su san Sayyidul Khalifa ba. Wanda ya yi karatu shi ne Khalifa Maulana Sheikh Abubakar.
Khalifa Maulana Musha Ahmad Abdul Fathi ne na ƙasar Sokoto gaba ɗaya, wanda ba khalifa ne kawai a baki ba. Ijazan da Maulana Musha Abdul Fathi ya rubuta masa na halifanci ne, ina da kwafi a hannuna. Ina da shi, shehi ne da kansa ya rubuta masa ijaza akan cewa shi ne halifansa a ƙasar Sokoto gaba ɗaya. Shi Abdul Fathi ya rubuta ya bashi. Ina ba da kwafin biya wajen Allah ya kara mishi lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, ba alfahari ba, wato maulidin namu ina ganin insha Allah yana ɗaukan, yana ƙoƙarin yayi koyi da maulidin magabata. Jiya wani abu ya bani tsoro sosai. Na halarci wani maulidi a wani babban gida daga gidaddajin wato shehunanmu na Borno. Wanda abin ya bani tsoro, watakila daga wannan furicin nawa wasu sun fara, wanda suka halarci wajen sun fara hararo abin da ya faru jiya. Wato maulidin Maulana Musha Ahmad Abdul Fathi ya ishi kowa karatu. Abin mamaki, wanda suka rayu da shehi suka ga maulidin shehi. Amma abin mamaki za su yi maulidi wato saɓani irin abin da suka tashi suka gani. Shi yasa idan ba kowa ba ne za ga in ba wai da suka samu wannan tarbiyyar suka samu istiqama a bayani ba. Duk mutumin da aka ba shi abin magana aka ce yayi magana akan maulidi, ba littattafan maulidin yake karantawa ba. A'a, Faidul Ahmadi ne, diwani ne, alburda ne, tahiyya ne, shiriya ne, ko wasu abubuwa. In ba haka ba sai kaga an saki layi.
Sosai.
Sai ga an fita daga abin nan ɗin maulidi. A zo a fara habaice habaice, a rinka zage-zage bayan maulidin nan. Shehunan mu sun fassara mana ma'anarsa farin ciki ne, sanya farin ciki a zukatan masoya manzon Allah. Sannan kuma karantar da ainihin sirori da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma sai ka ga mutum an bashi abun magana kawai sai ya shiga habaici, ya shiga zage-zage da sauransu. To saboda haka abin da ya min daɗi, duk malaman da suka riƙe abun magana suka yi magana a wannan wajen, sai ka ga suna bayani ne a halaran manzon Allah, ba su kauce ba. Tun daga shi Professor Sheikh Yahuza da ya tashi a wannan wajen, kamar ma kar mu karɓi abun magana a hannunsa. Haka malaman da suka yi har zuwa kan shi Maulana Khalifa Shehu na ƙasar Sokoto, Allah ya ƙara masa lafiya. Kuma insha Allah haka za a yi ta yi har a tashi a wannan wajen. Allah ya kare mu zamiya wato a hadarar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da tuntuɓe a irin wannan waje. Allah ya saka kowa da alkhairi. Zan miƙa abu magana wajen mai gabatarwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna da malamai wanda za mu gabatar kamar huɗu zuwa biyar. Kuma ga da'ira na ishiriniya. Kuma muna da masu karatun Alkur'ani kamar mutum biyu, muna da masu kasiru kamar mutum biyu, kuma ga muna da dab da za mu yi Faidul Ahmadi. To kuma ga yanayin lokaci tashi ya kusa, muna roƙo duk wanda sifika zai zo hannunsa dan Allah ya takaita, saboda mun sani shauki da zauki shi yake fuskan musamman malaman namu, sai ka ga dama kuma annabi daɗi ne da shi, amma ana ɗan takaitawa insha Allah. Alhamdulillah, kafin mu je, muna yi wa babban malaminmu kuma ɗan gidan shehunmu a Shek Muhammadu a Shek Abagwani barka da zuwa wannan guri mai albarka. Kuma muna yi wa Asaidi Malam Muhammad Babayo tare da kuma sauran 'yan tawagansa na da'iran diya na da'iran ishiriniya na wannan gari mai albarka. Kuma muna yi wa dukkanin waɗanda suka zo wannan guri, waɗanda ba lallai ba ne za mu ce za mu kama ɗaya bayan ɗaya, amma dukkan waɗanda suka zo baki ne na manzon Allah, kuma manzon Allah ya gamsu.
Muna yana musu marhaba da zuwa insha Allah. A za mu gabatar da malami na gaba kafin mu je kuma mai bayani na gaba, shine karatun Alkur'ani za mu ji daga bakin malaminmu a Saidi Man Salihu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kai kawai, kai baba, muna ji kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وكان الله غفورا رحيما. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء، ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك. ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قلوبكم، وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم.
Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allah ya sassaka da alkhairi. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna neman afuwa a wajen Ashek Ibrahim Inyas ibn Maulana Ashek Sharif Tijjani da shi za mu gabatar. Amma muna neman afuwa, afuwa, afuwa. A 'yan da'irar ishiriniya sun ce za a ba su minti ko da 3 ne, suna da uzuri za su tafi. To muna neman afuwa insha Allah.
فكم سيد بها بنور بسيدي محمد وبسيد فاروق هذه بهم
وتسليم على أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي
دليل وباب المحاسب
ولا تبغي عن عينه متأولا
وأكرم به ملا تهراه منزلا.
الله بالمجد والأولى نبيا له بعد
الجنان مبوء نبي والقدر
بالحج مرسل والنبي ملقان
فلله
أمين لإرشاد الجبال مؤهل حبيب بأسرار
القلوب منبأ آبارا شاء.
إمام
إمام لرسول الله بدءا وعودة به يقدم ذكر الجميل ويرجع، وهو نجمة فوق سباق لبعد سماء وكنا تاجي سهام ويرم بالأمر والله هو أليس الذي أعلى المفاكير والأولى وأنا يدانا في المكان الذي تنا أتم الورى
Ba plus ɗin za ka bani ba?
هذا كل مجدورين وراء جلالته.
كل قادة.
فمن شاك به فله دلالة.
بالحق تقوم بعد ألف دلالة تقدم هذه.
لتكسيسه فوق الخصوص فضيلة.
ندعو إليها.
سمة العالمين مكانته بالمرسلين علية. إنسان وعدلا جلية فلا الوعد يستولي ولا الشرف يضرب، فكم باسد هذه وهو صالح.
وكم باطل.
بنى قبة الإسلام تظهر كمزها، وإذ كان موضوعا على البر والسوى، جن الأرض نوعا وإنسها، ومن طريق المبدأ.
يا أكرم الخلق ما لي ولا ألوذ به سواك إلا حلول الحادث الأعظم، ولن يليق رسول الله جاهك بي. إذا الكريم تهلى باسم منتقم، فإن من جودك الدنيا ودرتها، ومن علومك علم اللوح والقلم. يا نفس لا تقنطي من زلة أزمت، إلا الكبائر في الغفران كاللمم. يسلم وسلم أبدا غير الخلق. يا رب بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلو بمسجد الأقصى وفي العالمين، بجاه من مجده به كثرة الهرم، واسمه قسم من أعظم القسم، وهذه درة المختار كالكتب، والحمد لله في بدء وفي قسم. أبيات.